Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Idan na faɗi sirrin matata ɗaya, rayuwarta ta ƙare. Adam A. Zango ya yi kace-kace da abokai da makusantansa. Abu kamar wasa, ƙaramin magana tana shirin zama babba game da fusata Adam A. Zango da aka yi, wanda tun shekaran jiya yake korafi akan yadda ake nuna masa soyayya ta ƙarya, da yadda ake dukan shi kuma ana hana shi kuka da sauransu. A yau jarumin ya fito ya yi wasu maganganu masu nauyi akan abokan sana'arsa da wayanda ya taimaka suka juya masa baya da sauransu. A cikin jawabinsa, Adam A. Zango ya lissafa wayanda shi ya fara siya musu mota, da wayanda ya taimaki ɗaukakar su da sauransu, da suka koma gefe suka naɗe hannu, suna ji ana zagin sa ba za su iya tankawa ba, don kasu ɓata rawarsu a gurin wasu. A cikin jawabinsa ne ya gangaro kan matan da ya rabu da su, inda ya bayyana biyu daga ciki ne kawai ya san ya rabu da su saboda abin da bai kai ya kawo ba, ko kuma a ce laifinsa ne. Amma duk ragowar in ya fito ya faɗa abin ba a cewa komai. A ɓangaren matarsa da suka rabu ta ƙarshe kuwa, cewa in har ya faɗi wani sirri ɗaya da ya sani kafin ya aure ta, sai an jinjina an ce sahabi ne shi. Ita kuma rayuwarta ta zo ƙarshe, yana da shaida a hannun shi, da sauran maganganu da ya yi waɗanda ba lallai ya kai ƙarshen fyaɗaɗɗen kaɗan yadda yake yi ba.
Salamu alaikum kowa da kowa. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. A maganganun da zan faɗa yanzu ba zan yi su ba ne don ku yabe ni ko in burge ku ko ku so ni ko wani abu. In fact, maganar da zan faɗa ma zai iya sakawa daga yau 'yan Kannywood da masu kallon fina-finai da sauraron waƙoƙin Kannywood da wanda ma babu ruwansu su ji ba sa so na sun tsane ni. Abin da zan faɗa, bari in gaya muku abin da za ku ce, ko dama da kuka saba kira na ku faɗa. Ba ka da haƙuri, ba ka rufa wa kanka asiri, ka ɗauko maganin iyalinka ka fito da shi, ka yi kaza, ka yi kaza. Me amfanin rufin asirin da aka shiga gidan mutum aka ƙirƙiro ƙarya aka faɗa a waje kuma ku kuka yadda kuma ka ci gaba da tattaunawa kuma har yau kuna jifa na da shi kuma ƙarya ne? Me amfanin rufin asirin da abokanai na da yarana da suke tare da ni suke shiga gidana su ɗauko maganin gidana su fito da shi waje su faɗa kuma ku yadda? Wani irin rufin asiri ya rage mu? To duk wannan maganganun da nake ina yin su ne akan 'yan Kannywood, amma fa duk wanda ya tsargu a waje da shi nake yi. Na gaya muku na ƙuna yanzu wallahi. Na yi nisa ban jin kira. Idan kana neman cincirin da mayaudara, mahassada, betrayers, masu ƙyashi, 'yan hassada, shigo Kannywood. Amma fa ba duka ba, ba duka ba. Akwai mutanen kirki sosai a cikin masana'antar Kannywood. Na mamakin da wallahi za ku sha mamaki idan kuka san abin da suke aikatawa a bayan TV. So a yau idan na ce na daina fim, na daina waƙa, well done. Haters, 'yan Kannywood waɗanda ba su son su ganni numfashi, ba sa son su ganni da rai, well done. Kun yi nasara a kaina. Kaɗan ya rage, kun yi nasara. Ni kaina na tafa muku. Amma idan dai har zan fita a cikin masana'antar ku yi farin ciki ku ji daɗi, to ni kuma zan samu farin ciki da jin daɗi. Na fita a cikinku, na canza wata sana'ar, ina samu zan zauna da iyalaina lafiya, zan zauna ni kaɗai da dangina lafiya, ba tare da tunanin gobe za a ce kaza, gobe za a ce kaza ba. Online ɗin ma wallahi ba lallai ku ganni ba, saboda ni wannan midiyan da kuke gani nake yi dole ce ta sa nake yin shi. Ni ba ma abocin midiya ba ne, amma duniyar ta riga ta zo dole sai da ita, shi yasa nake fitowa nake yi. Idan na gaya muku adadin mutanen da na ba gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood, lissafa su ma zan yanzu, za ku sha mamaki. Duk wanda na kira sunan shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ba shi kashi 30 ko 50 gudunmawa a ɗaukakarsa, amma ba ku taɓa jin sunansa a bakina ba. In fact, in ma sun buɗe sun faɗi wani wanda ya taimake su, sai dai su kira sunan wani, amma babu magana da Zango, saboda ni wulakantacce ne, kamar ban san me nake ba. For over 20 years ana yin harkar nan da ni. How do you expect cewa wai ban san me nake ba ko ba da zuciya ne ko me? Abubuwan da na saka a zuciya na yanzu nake yawo da su for over 10 years sun isa su fasa zuciyata wallahi. Duk abin da nake fitowa nake faɗa a media nake magana a kai, Billahi lazi la ilaha illahu ba su kai komai ba. Zama celebrity masifa ne, ba alkhairi ba ne. Fake life za ka yi ka nuna wa mutane kana da kuɗi, kana kwanciyar hankali, kana kaza, kamar baka da wata matsala a rayuwarka. Amma in reality baƙin ciki ne a tattare da kai, abubuwa da dama, amma ba za ka iya nunawa ba saboda kana gudun wai kar a ce ka kasa. Ka je ka sai abin da sai ka yi rance ma za ka siya don duniya ta ce kana da kuɗi. Masana'antar Kannywood, mutumin da yake ƙoƙarin rufe mutuncinsa da kare mutuncin kansa, su ne 'yan Kannywood ne suke ƙoƙarin tona masa asiri da zubar da mutuncinsa. Mutumin kuma da yake zubar da mutuncinsa yake abin da ya ga dama, 'yan Kannywood su suke lulluɓe shi. Dalili saboda me? Saboda ya ba da kansa ana yin yadda aka ga dama da shi. Za mu tafi kaza, zo za mu tafi kaza, sai ka ba ɗu sai a tafi da kai. Za a yi kaza, a ni 500,000 nake karɓa, a gaskiya ka ɗari ne da mu, gaskiya ka mana kaza, na karɓa. Mutumin kirki ne ai. A in ka je bai fiye karɓi 50,000 ko 100 ba zai maka aikin ka, mutumin kirki ne. Idan ka zo da tsalin ka, tsalin ma ba naka ba, wanda addinin musulunci ya zo da shi kafin kai business ɗinka, ka zo da shi ka ce sai an baka kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, kai ne mutumin banza, saboda ka san kanka, ka san tsarinka, ka san dukkanin abubuwan da ya kamata ka yi wa kanka bayan ka zama wani a duniya. Waɗannan mutanen na koma muku tun daga baya, billahi lazi da kuɗi na, hakki na, gumi na, in je gala, in shooting film, in releasing a kasuwa, in tafi biki, in tafi kaza, in yi tallan kaza, in tara kuɗi na, in ɗauki kuɗi na in siya mota in ba mutum. Amma kun taɓa jin wani ya fito ya kare ni ko ya taɓa ce na taɓa masa kyautar mota? Saboda me? Saboda ni kaskantacce ne. Yanzu superstar ne shi, ya yi girma, ya zai ce Adamu Zango ya siya masa mota, abin kunya ne a gurin shi. Amma kafin kowa ya fara ba da mota a Kannywood, ni na fara. Na ba da mota sun fi guda 7 da kuɗi na, hakki na, ba a gurin wani na karɓa ba, ba wani na je na roƙa ba, na siya na bayar. Amma babu wanda zai iya fitowa ya kalla duniya ya kare wa Adamu mutuncinsa akan wani abu da aka san ba halin Adamu ba ne, sai 'yan Kannywood. Sai mutum na da matsala, matata ta haihu, zan kama gida, ba da ciko, zan yi aure, ba da lafiya, mamana ba ta da lafiya, ba da abinci, ba da kaza, sannan a zo a same ka a ɗaki a roƙe ka, ka ɗauka ka bayar. A fito duniya ana zagin ka, sai in shiru. Saboda in na kara Adamu Zango, wa jarumi wani ba zai mu'amala da ni ba, darakta wani, producer wani ba za su mu'amala da ni ba, da haka bari in rufe alkhairinsa kawai in shiru. Falalu Ɗorayi, Sadiq Mafiya, Tahir Ai Tahir, Abubakar Sani, Kabiru, Rabiu, Umar Big Show, duk waɗannan mutanen na ba su mota da kuɗina. Da kuɗina na ba su, na sai mota na ba su. Don da na manta wasu ba. Babura ko akwai lokacin da na yi biki na kyautar da babura guda 10 da kuɗina, ba wanda ya bani naira. Amma yau mai gari yawa ya butulci, betrayal. Mutanen da na ba gudunmawa ga sunan birjik, amma a shekara 10 babu mutum ɗaya da ya taɓa fitowa ya faɗi alkhairin Adamu ko ya kare shi. Kalilan ne, ba su da yawa, irin su Fati sai na auri Zango. Na jinjina mata sosai a lokacin da ta fito take ake faɗan abu kaza, ta ce ni ba haka na san shi ba kuma ba haka yake ba. Duk wanda na kira yanzu ka gaya masa cewa in bai manta, in ya manta ni ban manta ba. Fati Nijar, Nazifi Asnanic, Zainab Raga, Zainab Indomie, Umar Big Show, Ali Jita, Ado Gwanja, Umar M Sharif, Sadiq Sani Sadiq, Isa Feroz Khan, Ibrahim Husaini Danko, jarumai ko irin su Fati sai na auri Zango, Malika, Samira yar karama, ya da Amina Soya da Shakuwa. Kai, waɗannan mutanen duk fa suna da rai, amma haka suke shiru, kuma haka suke tunanin su expecting cewa wai zan ci gaba da kallon su a mutane na masoyana. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Yadda dai muka saba yin rayuwar ƙarya a cikinmu, soyayyar ƙarya, dangantakan ƙarya, ai ko daga kan matsalar da muke shiga idan rashin lafiya ta kama mu, muke ake fita duniya a yi roƙo don a taimaki mai, ko daga nan za a gane cewa waɗannan mutanen wasu irin mutane ne. Idan mun haɗa kanmu, mun yarda da soyayyen junanmu, na rantsi da girman Allah babu wani mutum ɗaya da za a fita a nemi taimako a gurin mutane wai don bai da lafiya. Kar ku kalle ni, ina kallon ku. Duk ina faɗa ne ba don wani abu ba, saboda me? Saboda babu ranar nadaman gyara kanmu, tsaftace kanmu, soyayyar kanmu. A kullum ta ƙare ma, me kake da shi, waye kai, da ne kaza, yanzu ni ne kaza, ba a yayin shi shikenan. Yanzu za ku ce na yi abu don Allah, yanzu na fito ina tona asiri, ba ni da lada. Ba na buƙatar ladan duk waɗannan abubuwan da na kira na faɗa muku, ba na buƙatar lada. Ubangiji Allah ya bani ladan abubuwan da nake yi a bayan idanunku. Allah ya bani ladan ciyar da al'umma da nake daidai gwargwadon iyawata. Allah ya bani ladan kare mutunci na da ibadata da bin mahaifiyata da kyautatawa yan uwana daidai gwargwadon iyawata, sun ishe ni. Bana buƙatar waɗannan mutanen da na kira wai in samu lada. Shekara 10 wani abu na taɓa fitowa na yi irin wannan maganar ne? Ƙarshen rufin asiri kenan, shekara 10 ban taɓa fitowa ba. Sai an yi magana a ce kaza da yanzu ri'iriye kenan. Duk abin da na yafi waɗanda za su baka kyautan mota su miƙa maka makulli, a ɗauke ka a midiya a posting wane ya ba wane mota. Abin da na yafi wanda zai baka buhun shinkafa guda ɗaya da naira 5,000 ko 10,000 ya ɗauke ka a kamara ana miƙa maka. Duk abin da yake faruwa a rayuwata laifin 'yan Kannywood ne, saboda ba su min adalci ba. Ladabi da biyayya, kyautatawa, kare mutunci na, kare mutunci na ba su taya ni ba. Ba ni da mutunci. Duk wanda ya tashi zai faɗi abin da ya ga dama a kaina. ‘Yan kallo, ku yi haƙuri. Na gaya muku dama tun farko, ku yi haƙuri. Abin da kuke gani a midiya kaɗan ne abin da nake fuskanta a cikin Kannywood. Ana bullying ɗina a Kannywood to the extent inda wallahi za ku sha mamaki idan na buɗe baki nake faɗa muku abin da nake fuskanta a bayan idonku. Kalilan ne ake ɗora muku a midiya, ko in na fito na faɗa, in na fito na faɗa ku zage ni ku ce kaza da kaza da kaza, ba ku san tarin baƙin cikin abin da yake damuna ba. Nan matar da na rabu da ita ta fito ta faɗi ƙarya da gaskiya a kaina, kuka yadda. Na fito ne magana kuka yi ca baka da kaza, ka daina haka, ka bar abinka, sirrinka ne. Wani sirri? Wani ɗan jarida da yake social media, ɗan jarida yake kiran matata da ‘yar uwarta suna feeding ɗinsa information ɗin sirrin gidana bayan mun rabu. Ina rufin asirin? Ka fito ka ce min in riƙa rufa kaina asiri, amma kana bi kana kwakulowa saboda kana buƙatar followers, kai trending. Aka fito kana faɗar laifin Adamu Zango wanda wallahi azima a gaban Allah guda ɗaya baka isa kare ba, saboda babu wanda ka gani sai abin da aka yi maka. Duk abin da ex-wife ɗina take yi ina ji, ku ba kwa ji, ina gani, ku ba kwa gani. Daga kafa kawai na yi na rabu da ita albarkacin iyata. Amma ba don haka ba, na rantse da azza wa jalla, na rantse da ƙudurar Allah, abu ɗaya idan na fito na faɗa a kanta rayuwarta ta ƙare wallahi. Babu maganan kaza da baki, a'a, da shaida da fact da komai, kuma tun kafin ni da ita mai aure. Ba abu ba ne zan ce muku a iya wanda muka samu matsalar ne muna da aure, a'a. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, dukkaninku idan na fito ne magana sai kun ce min lalle kai sahabi ne. Ita san haka, tana da right ita ma ta fito ta magana, amma ta tabbatar da cewa tana da shaida kamar yadda ni nake da shi. Ka yi wa mutum goma ta arziki, ka nuna masa soyayya, ka kashe kuɗinka, amma a zo a nuna maka betrayal da bitilci. Na rantse da hurumatin dini wal Qur'an, a cikin matan da na yi zaman aure da su Bai fi guda biyu ba ne wanda zan ce muku matsalar da ta sa na rabu da su bai kai ya kawo ba, ko in ce laifina ne ko kuma in ce yarinta. Amma duk wadda zan fito in faɗi dalilin rabuwana da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun ce mun kai wannan mutumin wani irin haƙuri ne da kawaici da kake da shi. Haka zalika duk mutumin da muka yi rayuwa da shi, mace ko namiji, a cikin masana'antar Kannywood, banda alkhairi ba abin da ne musu, babu sharri. Ban taɓa da ko mutum ɗaya a wajen Kannywood, ko mawaƙi ko jarumi, dan in gina shi yayi suna in more shi ba. Wahala ta nake yi da kuɗi na da lafiyata da lokaci na in jingina ka da ni, saboda jinginuwa kawai da ni abin da Allah ya min daraja ce. Ma ba sa ganewa. Lokacin da mutum ya zo yana yunwarsa, na bashi abinci ya ƙoshi, na tallata shi a duniya, ya zama hamshaki, kawai shikenan sai ya ga to ai yanzu yayi girman da ba zai tsaya yana wani bin Adamu Zango ko yana ci gaba da liƙa sunansa da Adamu Zango. In fact ma sai ya dawo ya riƙa ganin cewa ni sa'an Adamu Zango ne. Duk kawaicin mutum, duk haƙurin mutum a rayuwa, sai kun sa shi ya koma wani ɗabi'ar da ba tashi ba, kawai saboda ina yin fim. Me laifina? Me na yi muku da 'yan kallon da 'yan fim ɗin? Me na yi muku? Me laifina? Kawai ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ni. Abubuwa 100 da aka fito ana zagina a duniya, ana faɗa a kaina, babu wantin ɗaya da zai iya kawo shaidan guda 90. Amma haka kuke ɗauka, kuke tallatawa a duniya, kuke turawa mutane. Malamai, ku fito ku kira sunana ku zage ni, ba ku san ni ba, ba ku san me ba. Masana'antar Kannywood masana'anta ce gangariya mai kyau, masana'antar da ake tara kuɗi, amma banda masana'antar fim ɗin Arewa. Sai ka bar Najeriya ka tafi wata ƙasan zaka gane cewa lallai kai mutumin arziki ne, mutum ne mai daraja, kana da masoya da suke alfahari da abin da kake yi. Malamai za su zo su same ka inda kake ko ka je gun su ce Allah ya muku albarka, abin da kuke yi a fim yana yi mana kaza, a al'adance yana taimaka mana da kaza, a musulunci yana taimakawa da kaza. Amma mu fa masu ɓata tarbiyya ne, 'yan iska ne, fasikai ne, 'yan luwaɗi ne, 'yan maɗigo ne, 'yan mai duk haka ne. Idan ba hakan muke ba ma ku kuka mai da mu haka. Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Duk irin waɗannan abubuwan, shin kuna ɗaukan shi ku gane cewa 'yan adam ne, 'yan cikin Kannywood za su iya kuskure, za su iya yin laifi, za su iya yin zunubi kamar yadda kowa yake a waje? Akwai abin da ake aikatawa a wajen Kannywood, wallahi lazim ba a taɓa yin shi a cikin Kannywood ba. Dan ba a taɓa kama wani namiji ya mutu a hotel, ko wata mace ta mutu a hotel, ko wani ya yanka, ya sa an yanka jariri, ko an ya ba da uwarsa, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Ina labarin? Babu ko guda ɗaya. Na wa'azantu da yawa, na wa'azantu, kai na ji nake yanzu kamar ya fashe. Na wa'azantu mutuwar Rabilu Musa ‘yan Ibro, abin da ya faru da shi bayan mutu, lokacin da yake raye da bayan rasuwarsa ya tsorata ni. Bono, abin da ya faru a lokacin rayuwarsa bayan ya mutu ya tsorata ni. Banda waɗanda suke da rai. Na goma nan kowa ya sani Kannywood da ba ta yafiya a rayuwarta. Allah subhanahu wataala ko mai muka yi masa muka ce ya haƙuri zai yafe mana, amma Kannywood ba sa yafiya. Inda suna yafiya da yanzu mun jawo na goma mun ci gaba da taimaka masa, ko ba zai ƙara yin suna ba zai samu abin da zai riƙa ci. Ko menene Ciroki yayi, idan 'ya'yan Kannywood masu godiyan Allah ne 'yan halak, za a jawo Ciroki a ci gaba daban saboda mai jarumi ne kuma ya iya. Ni ban zo zamaninsa ba, amma abin da na zo na ji ana faɗa a kansa shi yasa na ga to eh yayi laifi, yayi ba wannan abin da ake faɗa ban sani ba, amma me yasa ba ma yafiya? Akwai su Ali Bala, su Malam Kasim, dukkan su an yi abandoning din iyalansu. Sannan ba zan harkalta ba, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yau fa idan na faɗi na mutu, abin da ya faru da su shi zai faru da ni. Na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba. Yaushe za mu hankalta mu zama mutane? Ba na magana ba ɓata Kannywood nake yi ba, mutanen cikinta ne, ba mutanen arziki ba, ba wai sana'ar bace. Saboda idan ka so zaka nemi aljanna a cikinta, in ka so zaka nemi wutan jahannama, in ka so zaka samu mutunci, in ka so zaka zubarwa da kanka mutunci. Dama ce Allah ya ba mu wanda ya kamata mu yi amfani da shi mu taimaki kanmu da iyalanmu da al'umma. Amma ni ɗin da nake ƙoƙarin fitowa in riƙa faɗan abubuwan cewa a gyara, ni ne ɗan iska, ni ake zagi, ni ake cin mutunci ba tare da na yi muku komai ba banda alkhairi.
Sai dai a zo a yi using ɗinka, a yi dumping ɗinka saboda kana da haƙuri.